Wannan ni zan zama alƙalin kuma zan iya sa kuɗi. Yau ranar nishaɗi ce, ranar jin daɗi. Kowa ya sakata iwala.
Na za ta wani daga mutane.
Ba wanda zai hana ku ku sakata kuwala. Kuma sannan abin da nake so a yi yanzu.
Eh, sama ta kas.
Duk wacce ta yi na ɗaya zan ba ta ₦1000.
An gama.
Yauwa.
Ke ja.
Mu je zuwa.
Ja.
Gidan da ake holewa.
Zan zama alƙalin wasa.
Gida na bariki babu.
Yau ranar ku ce.
Sama ta kas. Da
Buga wasa in sauri, ina ɓata mana lokaci.
Sama ta kas. Ku gane abin da ake kullawa.
A'a.
Sama ta kas.
In ba da liket?
Baya dacewa.
In ba da liket?
A kakka bayar, in ka mana aka kyauta mana ba gaskiya.
Hutawa. Eh, sama ta kas. Da wance da wani suke.
Yar kwanyama, 'yar kwanyama.
Sama ta kas.
'Yar kwanyama.
Ba ni jawa ni da ke ce da sawa.
Sama ta kas.
Ja shida.
A'a, wancan ba gidan huɗu ba ne?
Ta kas. Waɗansu kawalci ke kullawa.
By
Eh, sama ta kas. Ku duba abin da ake shukawa.
Je wasa.
Eh, sama ta kas.
Me za a baki?
Alala, alala, alala.
Eh, sama ta kas.
Mu je lale.
Sa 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 sa.
Kwarawa. Eh, sama ta kas.
Kafe?
Mu je lale.
Ga gidan da ake holewa. Eh, sama ta kas. Gida na bariki babu kulawa.
Bana son ma.
Eh, sama ta kas.
Saba.
Ban da
Je ki wasa.
Ake tarawa. Eh, sama ta kas. Ku gane abin
A ce lale, lala, alala, alala. Alala, alala, ai lale.
Sama ta kas. A kwana anai ba a hutawa. Eh, sama ta kas. Da wance da wani suke kullawa. Eh, sama ta kas. Kidoku da rana yakan karawa. Eh, sama ta kas. Alan alala ana lalawa. Eh, sama ta kas. Waɗansu
Dakata. Ba bana son rinto. Saboda kin gana ce zan bada ₦1000, shi yasa za a yi.
Ba runtu.
To banda taka, banda taka fa.
A'a, ba saka.
Haba ɗan tani, dare yayi. Kun zo kun zauna sai hayaniya kuke, kun hana ni bacci, bacci nake so na yi. Kowace ta tashi ta shiga cikin ɗaki.
Kin ji wannan. To mun tashi.
Ba ko kika neman diya ko kuma cin mutunci ne tashi za a tsane mu. Haba mandiya. Kin bani mamaki, mandiya.
Eh, sama ta kas.
Dan me yara muna cikin nishaɗi, muna cikin jin daɗi da su. Ki zo ki ce wai dare yayi su je su kwanta.
Gida na bariki babu kulawa.
Ke za ki kwanta da su? Kishi kike da su ko me?
Ɗan tani, ni kake gaya wannan magana?
A to ba zan gaya miki ba.
Ba maganar kishi, bacci nake so na yi. Baka da ɗaki ne? Ku shiga cikin ɗakin ku. Ku je ku yi duk abin da za ku yi. Amma nan ƙofar tawa gaskiya bacci nake ji. Haka fa ka sari wannan abun. Sai dare yayi ka zo ka zauna kai da su ku hana ni bacci. Na gaji.
Ga gidan da ake holewa. Sama ta kas. Gida na bariki babu kulawa. Sama ta kas. Da matan banza ake tarawa.
Kuma kar fa ka manta ɗan tani, kamar yadda kake ikirari wannan gida naka ne. Ni ma ina da nawa shiya ɗin a wannan gidan. Don haka ba ku da wani hurumin da za ku zo ku dame ni. Ka gane ko?
Sai saurara mandiya. Bari in gaya miki, kuturu da kuɗinsa, alkaki sai na ƙasan kwano.
Idan ya faɗi ya mutu muna da gado a gidan nan.
Ku dakata, ku dakata, ku dakata, kar ta ce kun mata rashin kunya, ku banni da ita. Ni daidai nake da ke, mandiya.
Ɗan tani, abin da nake so da ku shine ba hayaniya na fito mu yi ba, amma kowace ka gaya mata ta tashi ta shiga ɗakinsa, in kuma abin kuke so ku yi, ku je ɗakinka, in kun gama kowa ta je.
A'a, ni za ki ce in tashi.
Sama ta kas.
Mandiya, yau in rashin mutunci ne ta san miki kike so ki mun fitsara, kike so ki mun rashin mutunci. Ni fa ba ƙaramin aiki na ba ne in buga mutum kwalaba.
Gaya mata. Hey!
Duba abin da ake shukawa. Eh, sama ta kas. Dan ba na so na tonawa.
Haka fa ka sari wannan abun. Sai dare yayi ka zo ka zauna kai da su ku hana ni bacci. Na gaji.
Sai gari ya waye, lale mana, lale mana.
Ɗan tani, ni ka jefa? Ni ka jefa?
Na jefe ki.
Taki can. Ashe akwai bala'i a cikin gidan. Ai ko wallahi ɗan tani zan ma rashin mutunci a cikin gidan nan. Ka ga cewa wai ina maka shiru shiru, wani kalan abu ne haka. Ɗan tani, yanzu har ya kai gani zaka jefa da robar ruwa.
Na jefe ki.
Kai wannan lokacin ne. To wallahi wallahi. Ka jira ka ga abin da zai faru gobe. Ka jira ka ga abin da zai faru gobe, ɗan tani.
Mandiya tatacciya, ba sigari nake sha ba, kakki ɗoɗana mun sigari.
Za ka ga abin da zai faru gobe a cikin gidan nan.
Zarra ta yi a wuyarki.
Sama ta Alan alala ana lalawa.
Mandiya! In na mutu zan rataye a wuyan ki Mandiya, ba na shan sigari.
Za ka ga abin da zai faru gobe a cikin gidan nan, ni na gaya.
Ba shan sigari nake ba, kika ɗoɗana mun sigari sai an ƙona nan gidan. Wani gari a Sokoto wai shi bodin Talalau talalau talalau.
Ba da gani ma wani haka.
Wannan insaniya ce ke, wannan insaniya ce ke. Icen 8,000 ma ba zai soya ki ba. Bodinga.
Ƙawata, wai me ke damin ki ne?
Fi da kenan. Abdul fa yau kwana 3 bai zo. Idan na kira lambar shi sai a ce min a kashe.
Shine dan tsabar rashin sanin ciwon kai kike mishi kuka?
Haka ma za ki ce.
Idan ba rashin sanin ciwon kai ba, wane ne zai yi wa namijin bariki kuka? Mai yiwuwa ma yana can tare da wata sun kwana, kina nan kina wahalar da kanki.
Haka ne magana ki. Amma ki yi tunani, ni fa ba ni da wani saurayi in ban da shi, da shi na saba. Ke bari in gaya miki, wani namiji bai taɓa nema na ba, in dai ba Abdul ba. Ko da kika ganni a bariki, shi ya kawo ni.
Taɓijan. Lalle iska na wahalar da mai kayan kara. Ki gaggawar canja shawara ko ki ƙare a wulaƙanci. Kin gani gidan wasa na nufa, in za ki shirya mu tafi.
Ba zan je ba, dawo lafiya.
Ba za ki ba? To kin ga tafiya.
Ga gidan da ake holewa, eh, sama ta kas. Gida na bariki babu kulawa, eh, sama ta kas. Da matan banza ake tarawa, eh, sama ta kas. Ku gane abin da ake kullawa, eh, sama ta kas. Abin da ake baya dacewa, eh, sama ta kas. A kwana anai ba a hutawa, eh, sama ta kas. Da wance da wani suke kullawa, eh, sama ta kas. Kidoku da rana yakan karawa, eh, sama ta kas. Alan alala ana lalawa, eh, sama ta kas. Waɗansu kawalci ke kullawa, eh, sama ta kas. Ku duba abin da ake shukawa, eh, sama ta kas. Dan ba na so na tonawa, eh, sama ta kas. Gidan aro.
Na ce da hankali. Mene ba ne kuma kina kuma motsa sai na sumar da ki. Mene ba ne?
Kai Abdul. Kai Abdul, lafiya?
Mandiya, eh, babu ruwan kin gane, dole sai na ragargaje yarinyar nan, maza take bi.
Wa ya gaya maka tana bin maza?
A ni ko ji ne a raina.
Da matan banza ake tarawa, eh, sama ta kas. Gane abin da ake kullawa, eh, sama ta kas.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ha? Me zan gani?
Man ɗantani, wannan yarinyar ce eh maza take bi.
Wanda ya ba da mutuwa dai ko?
Ba mutu ba.
An suma?
Ana dai kusa ga suma.
Man ɗantani, wannan yarinyar.
Ba kai na tambaya ba. Ba kai na tambaya ba. Mandiya, ke na tambaya, me ya faru?
Mata ce.
Haka kawai ɗan tani ji ne tana ta rusa ihu a cikin gidan nan, sai ka ce ana yanka ta. Shi Abdul ne ya zo yana ta dukan ta. Sai rubuta ta yake ta yi a nan gurin.
To amma dai kai dai kuwa kayi asarar nan. Saura can. Saboda baka da mutunci, yarinyar nan ba ta kula kowa a cikin gidan nan. Ko me za a yi, ko me za a bata, bata kula kowa sai kai, ta riga ta sallama maka kanta. Eh? Sai abin da Allah yi. Shi ne ka zo kai kuma ba abin da za ka saka mata da shi sai dai ka jibge ta ka karya ta. Bari in gaya maka, nan da shekaran jiya da jiya kuɗi aka kawo zugudun har 20,000 akan wannan yarinyar, ta ce ba za ta bi kowa ba. Ƙarshe ta mana asara, ta yi wa kanta asara. Ƙarshe ma ce ta yarinyar nan kwanan ta 3 bata ganka ba, ta shiga zilluminka, ta shiga mararinka, shine za ka kashe ta. To wallahi ba a nan gidan ba, wallahi ba a nan gidan za a yi kisan kai ba. Barin gaya ma.
Man ɗantani, ni ina bin matan ne? Shekara guda nake biyan kuɗin ɗakin nan, ka taɓa rage min ko da dubu guda ce? Kyankyan nake miƙa ma kuɗaɗen ka. A zo a ce ni ba na bin mata, ita ta riƙa bin maza.
Saboda kana ba mu kuɗi shi yasa za ka yi kisan kai a nan gidan? Saboda kuɗin ka? To bari in gaya maka, nan gidan ba gidan tsoho ba ne, ba kuma gidan tsohuwa ba ne. Bari in gaya ma, nan gidan da kake ganin sa kafatalin nan gidan, gidan nan gwamnati ta san da shi, local government ta san da shi. Bari in gaya maka, duk shekara za a zo a karɓi rabano, gwamnati za mu bata nata, Local government ta karɓa, sannan shugaban 'yan sanda shi ma na ƙaramar hukuma ya zo ya karɓa, na ƙasa shi ma a dunkule masa. Mai unguwa cikin nan unguwa shi ma yana karɓar jangalinsa, sannan muna ba da rabano. Don haka ba wanda ya isa ya shigo gidan nan in nuna mun fitsara Mandiya.
To kai ma
Ba mutunci na sani ba.
Dan Abdul ba mutunci ne da shi.
Kai ma ba ina biyan haraji ba, ko 1000 an taɓa bi na.
Shi yasa zaka kashe mutum.
Da kake kawo misali da jiya ai dan
Shi yasa zaka kashe mutum saboda kana biya na kuɗi.
Eh.
Ko?
A kai dalla kuwari.
Taso.
Muna Sai ku ta kallon mutane.
Tashe ta. Tashe ta.
Ke Mandiya mamman a bata mu daidaita.
Mandiya, juya min ita ki nan lalibe jikinta, ba inda ya mata lahani. Ba inda ya nakasa mata.
Ki taɓa mata.
Kai.
Aiko ya ji mata ci.
Eh?
Ya ji mata ciwo.
Ta ji munafaka.
Da matan banza ake tarawa, sama ta kas. Ku gane abin da ake kullawa, sama ta kas. Abin da ake baya dacewa, sama ta
Fita daga nan.
Ba ku ware ba.
Fita daga cikin nan gidan. Fita.
Sama ta kas.
Wannan gidan.
Ke baby da mu daidaita.
Ka fita, na ce ma ka fita. Ke kuna ina? Ku zo nan.
Sama ta kas.
Ku zo nan.
Alan alala ana lalawa, sama ta kas.
Zo nan ke.
Kawalci ke kullawa, sama ta kas.
Zo nan.
Ku duba.
Kamata ce yanzu a ce kuna gidan miji.
Sama ta kas.
Ba kwa jin tausayin kanku. Wallahi ba kwa tausayin kanku. Gaddawa kaite su ta kilanku. Baba ki ta sha wahalar ɗawainiyar ki, biki mata wahala ba. Baban ki biki kai mai niƙa ba. Kina nan ƙato gardi balagagge ya gama dako. Ya zo ya miki dukan tsiya akan ₦100. To wallahi tallahi ba abin da imin zafi. Ko mun farin da zaki min ba shine a gabana ba, ni kuɗi na zo nema, ba na ban kuɗi na na jiya. Nawa nake bin kike?
500.
Ke nawa nake miki? Me kan kadangare? Fita ki ba mu guri. Allah ya shirye ku. Fita ki ba mu waje. Fitsararriya. Ko an gaya miki kula kidan. Neman kuɗi nake, kar ki zo ki mun fari.
Ta kas. Da matan
Nan ma ba su ba da kuɗi jiya ba, shi ne ta samu kuɗi. Kuɗi!
Gane abin da ake Sama ta kas.
Kuɗin nan!
Abin da dacewa.
Kuɗin nan! Da wannan ai ƴan rigima ne. Nan ma kuɗi!
Sama ta kas. Wance da wani suke kullawa, sama ta kas. Kidoku da rana yakan karawa, sama ta kas. Alan alala ana lalawa, sama ta kas. Waɗansu kawalci ke kullawa, sama ta kas.
Wani abu ne yake tafa da gaskiya.
To. Kasuwa ce, rumfa ce, ko kuma shago ne tsakanin Sabon Gari ko Kwari?
Ba ɗaya.
Eh.
A dangane da wannan yarinyar Fatima. Babu abin da take wanda ya wuce yawon karuwanci a gari. Yau ita ce can, gobe ita ce.
Dala, dala, dala na zuwa, dala na zuwa. Inda ka san wannan san ne ka zo ka tunkari da shi. Ina ruwanka? Eh, ko yata ban na haife ta ba?
Kai ka haife ta.
To.
Amma kuma yaya, yadda muke uwa ɗaya uba ɗaya da kai.
Eh.
Yarka ai 'yata ce.
Kai ka yanka mata ragon suna ko kai ka auri uwarta? Ni na haifi uwarta, ni na auri uwarta, ni na yanka mata ragon suna. Kar ka sake samun zance akan wata zancen Fatima. Ka ji na gaya ba zan ci mutuncin ka akan wannan zancen. Har ka isa ka zo ka sana ka ci za ka mun wani zancen wani wai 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 Fatima, Fatima yana kotawa. Duk ran, billahi lazi, duk ran da ka sake zuwa ka yi min maganar wannan yarinyar, Allah sai na sa in banga sun kama ka.
Yaya, ni za ka sa su a kama?
Kwarai kuwa, sai sun jefa ma akuya ma a ce sato shi kai. Duk abin da za ka kai. Ita ta zaɓa yadda take so ta yi, ita ce ganin take so, yawo take so, ta je ta yawanta. Na na ga mata nono, na tsine mata, na sallama mata ni.
Shikenan.
In ta gama iskanci kake ji, mu muka iskanci. Ka je ka tambaya ka ji. In iskanci kake ji, mu ne yan iska irin na da lokacin da aka yi NEPU da NPC a 1977. Mu ne waɗanda muke zuwa tsakanin Ibedi da Sanyi Olu da Sani da Yoruba Road. In muka tsaya ba wani ɗa da ya zo ya shige, sai dan ka dukusa. Ka je ka tambaya ka ji gidajen giya da suke nan gurin ne. In mu muka je ba kwalba ake aje mana ba, bututu ake zira mana a tankin gidan giyar. Mu sha mi tatal, mu koshi tab.
Kun ga gidan da ake holewa, sama ta kas. Gida na bariki babu kulawa.
Ki haƙuri Tima. Komai na duniya mai wucewa ne. Ki manta da ɗan iska. Sai ka ce shi kaɗai ne namiji? Bayan ga mazan nan burjik.
Ba za ki gane ba ƙawata. Abdul ya shiga raina da yawa. Sosai ba zan iya fitar da shi a cikin zuciyata ba.
Ke Tima, yanzu ya ke so a yi?
In na faɗa miki za ki yi.
Ki gaya min.
Ina so don Allah gobe ki raka ni gidan su Abdul da safe.
Shikenan, zan raka ki. Banda wannan kuma sai me?
Shikenan.
Ga gidan da ake holewa, sama ta kas.
Zo mu samu wani ƙoƙari mu je mu
Sama ta kas. Da matan banza ake
Ai kina wa mutunci wallahi sai na nake kamar wata 'yar
Gane abin da ake kullawa.
Wallahi.
Sama ta kas.
Ina ganin ki bai sanyi a rai.
Abin da ake Wallahi sama ta kas.
Kuma ina so
A kwana anai ba a hutawa. Sama ta kas. Da wance da wance suke kullawa.
Ke.
Sama ta
Da sassafen nan ina za ku je? Ku me sa kulle mun a rayuwa ba kwa neman wa kanku maslaha?
Ana lalawa. Sama ta kas. Waɗansu
Unguwa za mu je mana.
Gidan su Abdul za mu je.
Iya? Ban gane ba. Kamar ya gidan su Abdul zaki je da sassafen nan? Eh?
To me aibu?
Ki tafi gidan su mutum ba aure aka ɗaura miki da shi ba, ba muharramin ki ba, ba dangin iya ba na baba, haɗuwar kan hanya rabuwar kan hanya, haɗuwar bariki rabuwar bariki. Mutum ya tafi keki ya da keki, ba ƙanin babanki ba, ba babanki ba, ba babanki ba, ba babanki ba. Ki riƙa wa mutum biyayya, ba aure ba.
Akwai wani aibu a ciki ne?
Ni ma dai na gaba wani.
To in akwai aibu ba sai ya gaya min ba.
To wallahi bari in gaya muku gaskiya, wannan tafiyar da za ku yi duk cikin ku ba wadda zan hana. Amma fa ku sani a dokar ɗan sanda ku tafi gidan mutum da sassafe ya zama trespass. Sannan kuma ke duk abin da ya faru kin zama Elizabeth.
Ga, zo mu tafi da Allah mu ƙyale shi.
To ku je Umma ta gaida Aisha. Umma ta gaida Aisha. Sai kun dawo. Kuma duk abin da ya faru da yarinya babu ruwana. Yawwa. Eh.
Sama ta kas.
Ya kamata dai a ji tsoron Allah. Iya wannan corona virus din ta isa mu ji tsoron Allah mu koma ga Allah. Tun da kaga gwamnati ta killace kanta, duk isan kuɗinta ta killace kanta, ta ɓuyar da kanta, ta ce kar a fita a tafi yawo. Aka killace kai aka rufe bodoji. Duk kuɗin da gwamnati za ta samu a mai kaga ta ce kar a fito sati 2. To wallahi tallahi wannan abun ya zama is very dangerous level immature baby in the house, so anything can happen. Masallaci in ka shiga a zane ka. Duk inda ka shiga ana kyamatar ka. Duk mu koma ga Allah yafi. Allah ka samu dace. Virus, cholera virus, virus, corona.
Kun ga gidan da ake holewa, sama ta kas. Gida na bariki babu kulawa, sama ta kas. Da matan banza ake tarawa, sama ta kas. Ku gane abin da ake kullawa, sama ta kas. Abin da ake baya dacewa, sama ta kas.
Ji da Allah shi. Me ya kai gidanmu?
Na zo ne in baka haƙuri akan abin da ya faru ran.
Zo ne.
Subhanallah, subhanallah.
Ni za ki sun ce wa zani a kasuwa ki da gida ki ce za ki ɗaura mu. Ni za ki zo gidanmu ki zo ki ruwa.
Subhanallah. Subhanallah. Me ya fara ka zabga mata mari?
Da dalla malam ina ruwanka. Haka ku ne irin munafukan nan kenan. Ba ku waye ba.
Ga gidan da ake holewa, sama ta kas. Gida na bariki babu kulawa, sama ta kas. Da matan banza ake tarawa, sama ta kas. Ku gane abin da ake kullawa, sama ta kas. Abin da ake baya dacewa, sama ta kas. A kwana anai ba a hutawa, sama ta kas. Da wance da wani suke kullawa, sama ta kas. Kidoku da rana yakan karawa, sama ta kas. Alan alala ana lalawa, sama ta kas. Waɗansu kawalci ke kullawa, sama ta kas. Ku duba abin da ake shukawa, sama ta kas. Dan ba na so na tonawa, sama ta kas. Gidan arora gidan gwarawa, sama ta kas.
Magana zan yi mai ma'ana don Allah.
Kaga malam ka kashe wutar gaban ka.
Da dai ya fiye maka.
Dan Allah ku tsaya ku saurare ni. Magana zan yi mai ma'ana wallahi. Dan Allah. Tana da muhimmanci magana ta, ku tsaya ku saurare ni.
Ina sauraron ka. Faɗi magana.
So da Allah abin da nake so.
Adres ɗinki nake so da Allah, ko lambar waya ko kuma inda kuke.
Ko me dalilin ka na buƙatar haka?
Na san ta.
Ina so. Ni fa ba sauran 'yan mata nake ba. Domin ni ba a gaban iyayena nake ba, zaman kaina nake.
Yo Allah, kin san me ake nufi da mai zaman kai ko?
Na sani, duk inda na so na kwana a can zan kwana, duk inda na so zuwa kuma can zan je, kuma da duk wanda na so, kuma a lokacin da na niyya in dawo. Kawo kuwa na sani.
Ga gidan da ake holewa.